الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan rana ta Talata, yau muna yau Talata ko? Haka ne? 9 ga watan Ramadan 1445 Hijiriya, kuma yau muna 19 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Wannan shine zamanmu na takwas a majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma da ke nan harabar Savannah Bank a birnin Shehu, garin Sokoto, jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Isra ko Suratu Bani Isra'il. Mun shiga aya ta 78 zuwa aya ta 85. Mun karanta, mun yi tarjama, kuma yanzu mun shiga bayani daga aqimis salata liduluki shams. Bismillah.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
To, hasbuk. Allah ya ce aqimis salata, ka tsai da sallah, liduluki shamsi, lokacin da rana ta motsa daga tsakiyar sama, sallar azahar kenan, ila ghasaqil laili, to har zuwa lokacin da za ka yi la'asar, sannan kuma dare ya malalo ya shigo. Al-ghasaqu huwa sayalan, wal muradu bi ghasaqil laili shine shigowar dare, lokacin da dare yake shigowa ya mamaye rundunar yini. Kai ka ce yana aiko rundunar tasa ne, ita kuma ta zo ta maye gurbin dare. Allah subhanahu wataala ya shigar da ita cikin dare, kamar yadda kuma lokacin yini shi ma sai a shigar da yini din cikin dare. Ubangiji subhanahu wataala ke cewa ila ghasaqil layli, ay ila iqbali zulmatihi wa qudumu sawadihi wa shiddati zulmatihi. Wannan ya ƙunshi sallar azahar da la'asar da magariba da isha kenan. Duluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajri, sai kuma lokacin da alfijir ya keto. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, haƙiƙa ketowar alfijir ko sallar alfijir kana mashhuda, wato ta kasance mala'iku suna halartar ta. Tsakanin mala'ikun da suke karɓar ayyuka na yini da waɗanda suke karɓar ayyuka na dare, to a lokacin suke haɗuwa. Da wannan ayan ne malamai suka kafa hujja akan cewa nassanta sallar alfijir da Ƙur'an dalili ne da yake nuna lallai idan an tashi ita a yi karatun Alƙur'ani da yawa, wanda kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake yi a bisa sunnarsa, yana karanta dogayen surori a sallar alfijir ko sallar asuba. In ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taƙaita, to akwai wani dalili ne da yasa yake taƙaitawa, wa illa to yana tsawaita karatun sallah. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka. Sannan idan dare yayi ka tashi, tahajjat bihi, ka hana kanka bacci, ka yi sallah da alqur'ani, nafilatan laka. Yin sallar dare a gare ka nafila ne. To annaflu shine az-ziyadatu, wa minhu al-anfal shine ganima kenan da Allah subhanahu wataala ke ƙara muku akan ladan da ya baku. To amma a shari'ancen an ce nafila shine kishiyar farilla, kishiyar farilla. To a nan malamai sun yi fassara uku.
Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Wato kai sallar tahajjudi da qiyamul layli a wajenka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nafila ce. Abin da ake nufi da nafila a nan shine kishiyar farilla. To malamai kamar yadda na faɗa sai suka yi maganganu guda uku. Magana ta farko suka ce kai an ƙara maka a cikin farillan da aka saukarwa da al'ummarka. Al'ummarka za su yi salloli guda biyar, su ne na farilla. Kai kuma an ƙara maka farilla ɗaya, sai zama ziyadatan alal fara'id allati iftaradaha Allahu alayk. Ziyadatan alal fara'id allati iftaradaha Allahu alayk. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maka akan farilla da baka saba ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya maka su su zama ziyada, ƙari ne akan farillar da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta maka. Wannan shine ita ce magana ta farko. Sai ya zama ita sallar tahajjudi wajibi ce a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam har izuwa lokacin da ya haɗu da Allah, kamar yadda hadisin Ummu na Aisha yake nuni zuwa haka. Magana ta biyu kuma, fatahajjad bihi nafilatan laka, kayi tahajjudi, ka karanta alqur'ani a tahajjudin, domin yin tahajjudi ƙari ne akan farillan da Allah ya saukar maka a lokacin Isra'i kai da al'umma. Sai zama tahajjudi tilas ce ga Annabi sallama da kuma al'ummarsa gaba ɗaya a farkon al'amari. Daga baya kuma sai Allah ya tausaya wa al'ummarsa, ya tausaya masa, sai ya ɗauke wannan wajabcin, sai ya mai da ita ta zama mustahabbi, sai ya zama nafilatan laka. Wannan fi bidayatil amr kenan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Hakim ibn Aflah cewa ya zo wajen Ummuna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, sai yake cewa an bi'ini an qiyami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina so ki bani labari game da sallar dare ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sai na Aisha ta ce alasta taqra'u suratul muzammil, ba kana karanta suratul muzammil ba? A cikin suratul muzammil Allah ya ce ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل.
Muzammil.
مزمل. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Kaga a nan an ce qumil laila illa qalila, tashi kai qiyamul laili gaba ɗayan dare. To wannan kuma umarni ne daga Allah madaukakin sarki wanda asalinsa yaqtadil wujub. Sai aka ce nisfahu, ka iya yin rabin dare, a win qusminhu qalila, ko kuma dai ma gaba ɗaya daren za ka yi kaɗan za ka rage. To wannan ayar ita na Aisha take nufi, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa a ba kana karanta suratul muzammil ba? Sai ce a. Sai ta ce to Allah maɗaukacin sarki ya faranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farkon surar yayi qiyamul laili. Faqama nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama wa ashabahu haulan. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi qiyamul lailin nan shekara guda daga saukar ya ayyuhal muzammil, sai da ya shekara guda yana yin qiyamul laili shi da sahabbansa. Wa amsaka Allahu khatimataha 12 shahara. Amma suratul muzammil ta fara sauka, sai dai ƙarshen ta bai sauka ba sai bayan an yi wata 12. Fis sama'i summa unzila ko summa anzala fi akhir surati takhfif. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da rangwame a ƙarshen surar. Shine Allah ce inna rabbaka ya'lamu.
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وطائفة ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار.
adna
علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Hasbuk ana. Allah ya ce inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, ya alamu, ya san cewa annaka taqumu, kana tashi kai qiyamul layli, amma wani adadi kake yi? Adna min thuluthayil layli. Idan aka raba dare uku, to kana cinye kaso na farko, to kaso na biyun shi ma kana cin wani abu a cikinsa, amma baka kaiwa talatainin dare. Mana kakan raba dare uku, to ƙasa da sulusi biyu na dare kake yi. Wa nisfahu, wataran kuma kakan yi rabin daren. Wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, kuma Allah ya san cewa wa'yansu cikin sahabban da suke tare kai su ma suna yin qiyamul layl. To maganar wataran ku yi sulusaini, wataran ku yi rabin dare, wannan duka daga Allah ne. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Allah shike raba, shike kaddara dare. In ya ga dama dare yayi tsayi, sai kaga an yi sallar isha tun ƙarfe 7:15, ita kuma asuba sai ƙarfe kusa da ƙarfe 6 za a yi ta, sai ya kusan dare yana kawo awa 11. To Allah ne yake yin haka. Kaga shikenan a lokacin in aka yi isha 7:15, ka kwanta ƙarfe 8, to 9 kana ta bacci, 10 kana ta bacci, 11, 12, wataƙila ana kaiwa ƙarfe 1 sai ka ji gaba ɗaya baccin ma ka gama shi, kamar ka yi baccin gaba ɗaya daren. To daga nan ne fa sai mutum ya tashi ƙarfe 1, 2, 3, 4, 5, har ya kai 6. Wataran kuma sai kaga ishar ta kai kusan ƙarfe 8, ita kuma asuban ta kai kusan ƙarfe 5 da wani abu. Sai kaga daga isha zuwa asuba abin ya tauye, ya kuma bai fi awa 9 ba. Sai ga kayi bacci ƙarfe 10, 11, 12, 1, 2, 3, to sai kuma ka tashi, sai ga bai fi awa 1 da rabi ko 2 za ka yi ba. To alima allan tuhsuhu, Allah ya san ba ku iya ƙididdige lokacin ba, fataba alaikum, to Allah ya karɓi tuban ku. Dama ai shine ya ce muku dole ku yi tsayuwar daren, to an yafe muku duk yadda kuka yi, an karɓa. Yanzu an rage muku, faqra'u ma tayassara min alquran. Yanzu ku karanta duk abin da ya samu na alqur'ani, ba dole sai kun yi sauka ko rabin sauka ba. Kun ga kenan da ana yin qiyamul layl da yawa wajibi ne, amma yanzu an rage. Alima an sayakunu minkum marda, Allah an sayakunu minkum marda, Allah ya san za a iya samun marasa lafiya a cikin ku. Wa akharuna yadribuna fil ard, akwai waɗanda kuma za su yi tafiya, yabtaguna min fadlillah, sun tafi neman arziki. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma za su iya tafiya yaƙi. To da har a filin yaƙin ma ko ka yi tafiya sai ka yi ƙiyamun laila, amma sai Allah ce faqra'u ma tayassara minhu, yanzu ku karanta abin da ya samu kawai, ba dole sai kun yi, in ma bata samu ba shikenan, Allah zai baka lada. To kaga abin da Ummu Aisha take nufi, da qiyamul layl wajibi ce a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, sai aka shafe wajibcin, sai kuma aka zo aka sauƙaƙa, ya zama yanzu ta zama mustahabbi. To sai ra'ayi na uku shine nafilatan lak, wato qiyamul layli kai a gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafila ce, su kuma ragowar al'ummarka zai zama sanadiyar kankare musu zunubai. To kai kuma baka da zunubin da za a kankare maka, illa iyaka su in sun yi takunu fi haqqihim kaffaratan li dhunubihim, wa anta takunu nafilatan laka fayathbutu ajruka. Wanda ya qiyamul layli, in aka ce qiyamul layli in an yi ta ana ba da lada 1000, to kuma sai mutum ya zo ya yi wani kuskure na laifin da zai kai shi ya shiga wuta, sai Allah ya kaddara cewa in ka samu wani aiki mai lada 1000 to zai iya wakiltar wannan shiga wutan. Kaga sai aka duba ga kiyamul lailin nan tana da lada 1000, sai aka ɗauko ta sai aka sa ta akan aikin nan, sai ta kashe wancan aikin. Amma can kuma kana da ragowar ladan kiyamul laili? Baka da shi, tunda an yi amfani da ladan kiyamul lailin an kankare maka wani zunubi. Kamar yanzu ne a duniyance, Sai kamfanin waya sai su ce idan dai ka saka kati na ₦1,000 za su baka point 10. Sai ka saka 1,000, 2,000, 3,000, 10,000. Yanzu kana da point nawa? Point 100. Ana nan ana nan sai point ɗin ka ya kai 500. Sai ce to yanzu za ka iya redeeming ɗin point ɗin. To ya redemption ɗin yake? Sai ce to in ka ga dama wannan point ɗin a sai maka data da shi, in ka ga dama a musanya maka shi ya zama airtime da za ka yi kira da shi. To sai ka zaɓi cewa kana so a musanya maka shi ya zama airtime, kuma sai aka musanya maka shi, sai aka ce maka to duk point 1,000 airtime na naira kaza za a baka. Sai ka musanya wannan redemption, kai redeeming din wannan point din naka, shikenan aka baka airtime. Zai zama a can kana da sauran wani point kuma da gobe za ka yi amfani da shi? Babu, tunda an riga an ɗauko shi an maka amfani da shi ana. To ita ma sallar in ka yi ta tahajjudi, za a yi maka amfani da ita ne wajen tattoshe maka wata baraka da kake da ita. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama nafilatan lahu ne, ba magana wata baraka da yake da ita. Saboda haka shi babu maganan a ce wai za a toshe masa wasu wata kafa. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kayi wannan abin da muka umarce ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, saboda muna so ranar alkiyama mu tashe ka a wani matsayi, matsayin da duk wanda iganka a wannan matsayin sai ya jinjina maka, sai ya yabe ka, sai ya wasa ka, kuma sai ya koɗa ka. Domin alhamdu tana zuwa da ma'anar yaban abu, wasa abu, da koɗa abu, da kuma godewa da yi wa abu kirari. Yabo shine ambatan sifofi masu kyau wayanda ake fatan samunsu na wanda kake yabo, shikenan ka yabe shi. Shine misali kamar ka ce mujarradin fadar cewa wane yana da abu kaza, wane yana da abu kaza, a lalle wane ya samu abin da ake so, wannan shine ka yabe shi. Wannan shi ake kira almadhu. To almadhu yana shiga cikin ma'anar alhamdu. Sannan kirari shine athana'u. Shi kuma kirari yakan karɓi abin da ake kira kambame, wanda kowane yare yana da irin kambamansa wanda yake ya yadda da shi. To a cikin kambama ne ake washi, ake kuɗa. An san washi asali wuƙa ce za a same ta a kara ta a jikin wani dutse na musamman, dutsen ya dinga wanawa har sai ya zaizaye gefenta domin kaifinta ya fito. Wannan shine wasa ta. To kuma in an wasa ta, watakila duk da haka za ta dinga kurji-kurji, to sai kuma a samu wani ɗan ƙaramin dutse sai a dinga bin inda aka wasa ɗinnan, shine kuɗa. Shine Bahaushe yake cewa turran washi ake kuɗa a maganarsa da salansa. To da kuɗa da washi shine yabo, amma wanda ake barbaɗa masa gishiri. To wannan a dunkule shine kirari, wanda yawanci manya ake wa kirari, cikin masu sarauta ko masu kuɗi ko masu ilimi ko waɗanda suka yi wata bajinta ko kuma waɗanda suke maza, ko da mazantakar ba irin wacce ake ba irin mazantakar da addini da kyakkyawar al'ada suke yabo ba ne. Misali, ana yi wa ɗan damba kirari, ana yi wa ɓarawo kirari, ana yi wa dabba ma kirari, har gari ma ana kirari, ana yi wa kuma 'yan gari ma kirari. Nan sai a ce na Shehu don gaskiya aka yi. To ni ban san na mayu ba. A Sheikh mai idigami ya ce ana yi wa mayu ma kirari. Haka ne, wato wani fanni ne na adabi mai banƙaye wanda yawancin garuruwa suna da kirarinsu. In ka auna sai ka ga ba lalle ne a ce wai kirarin yantabiqu alaiha intibaqan tamman ba. Ba ce wai misali an ce Kano ta Dabo cigari. Eh, cigari ta ci wasu garuruwan, amma ba kowane gari ta ci ba. To amma in ka faɗi haka shine a adabin Hausa in aka zo sharhi ake cewa wannan shine kambame. In yayi yawa sai a ce kambaman zulaƙi, amma ba ƙarya ba ce. Larabawa suna da shi, ana cewa dalalatu mubalagha ne.
Shi mai jin ya san iya gejin abu. Kamar Amr ibn Kalsum yana cewa lana dunya wa man amsa alaiha wa nabtishu hina nabtishu qadirina. Duniyar tamu ce, wanda duk yake kan duniyar ma namu ne, kuma mu ne in mun ga damar damƙa, duk wanda muka damƙa muna iya damƙarsa. Mala'ana albarra hatta daqa anna wa fawqa albahri namla'uhu safina. Mu kabilan mu mun cika kan tudu gaba ɗaya, sai da tudu ya mana kaɗan aka ce wasu su shiga ruwa, aka ebo jiragen ruwa, ita ma ruwan muka cika shi da mutane. Zai yi waƙa? Ba zai wa, amma ba wanda ya taɓa zuwa ya ce kai an yi makaryaci a nan. A'a, an san me da yake nufi. Ya ce aba hindin fala ta'jal alaina wa anzirna nukhabbiruka al-yaqina bi anna nuridu al-rayati bidan wa nusdiruhunna humran qad rawina. Mu ne in muka tashi fita yaƙi za mu fita da tutocin mu farare tas, amma in muka dawo da su zaka gansu sun zama jajaye, duk sun jike da jini. Ba haka ne, ba haka yake nufi ba, amma abin da yake nufi shine lalle dai in suka fita din suna yin yaƙin, kamar sa dawo a ce gaba ɗaya tutar su ta jike da jini. To wannan shine ake cewa kirari. Kuma yawanci shi kirari yakan ginu akan wato tashbihi na larabci da ake cewa da kuma isti'ara. Sai ka aro sifa ta wani abu ka jingina wa abin da kake so ka yi wa kirari. Kamar wani gagararren ƙaura ko barde ya ce sai ni hurumi ko an ci gari a banni. Ai ba hurumin ba ne. Haka dai hurumi duk inda mayaka suka zo suka ci yaƙi suka tasa 'yan garin suka tafi da su, dole ne su bar hurumi a wajen. To wannan shine kirari. To in an ce ashay'ul mahmudu shine abin da za a yi wa kirari. Kirari shine sai a nemo waɗansu kalmomi masu gauni masu nauyi a sanya su domin bayanin matsayin wannan wajen, a wasa shi, a koɗa shi, shine an masa kirari. Wataran kuma kirari ma yakan ɗauki ziga. To sannan kuma godiya ita ma tana shiga cikin alhamdu. Shi kuma godiya tana zuwa ne a daidai lokacin da aka kyautata maka. Wanda duka gode wa bai kyautata maka ba to ya san zagin sa kai. Abin da ya shiga tsakanin Hutai'a kenan da Zuburqan ibn Badar, wanda shi Hutai'a ya ɗauki ya karɓi bakuncin Zuburqan ibn Badar. To sai dangin Hutai'a ɗin sai suka ji takaici, saboda dan me Hutai'a zai samu wannan falalar ta karɓar bakuncin Az-Zuburqan. To sai suke ta ƙoƙarin ya za a yi su ƙwace wannan baƙon ya dawo wajen, saboda su saukar baƙi a wajen su wani abu ne na girma da arziki. To shine sai da suka bari shi Hutai'an ya tafi ya bar baƙon a gida, to sai suka dinga ziga shi baƙon cewa wannan mutumin fa ƙasƙantar da kai yake so. Ya ce kai ku ƙyale shi, ba ƙasƙantar da yake. Sai suka tafi suka samu matar Hutai'a suka ce to ko wannan mawaƙin da kika gan shi a gidanki sun shirya wata maƙarƙashiya shi da mijinki zai ba shi auren 'yarsa. Nan take mata ta ce haka za a yi, sai ta fara masa wulaƙanci. Yau a kawo abinci, gobe ba za a kawo. An tashi kawo a kawo mai abincin da bai dace da shi ba. Sai suka ce ka lura da kyau fa, ta inda za ka san wulaƙanta ka ya tashi, za ka ga matarsa ba za ta kyautata maka ba. Sai ce ai na ku ga haka, amma ku ƙyale shi, yanayi ne, kun san mata in mijin baya nan. A haka dai suka yi ta ziga shi har sai da wato Hutai'an ne yake gidan Zuburqan, afuwan ba Zuburqan ne yake gidan Hutai'a ba, har sai da suka ɗauke Hutai'a ya koma wajensu. To kuma sai suka ta ziga Hutai'a har sai da Zuburqan ya dawo ya ga dan me Hutai'a zai masa haka, yana ƙarƙashin bakuncinsa sannan kuma ya tashi ya bashi. To haka sai ta ƙoƙarin bin ba'asi. Ƙarshe dai har ya fusata Hutai'a, sai Hutai'a ya masa zambo a cikin waƙa. To mahallin shahid a cikin waƙa shine ya yabe shi alhali kuma bai kyautata masa ba. Ya kamata za ka yabe ni in kana gidana ina kyautata maka, amma kai da ka fita bisa fushi kuma ka yabe ni kamun godiya, kenan kana nufin zagi ne kenan. Shine yake cewa da'il makarima la tarhal li bughyatiha waq'ud fa innaka anta at-ta'imul kasi. To wannan magana da ya faɗa ta fusata Zuburqan, ya kai ƙararsa wajen Sayyidina Umar. To dai sai Sayyidina Umar adibi ne naƙidi, ya san zurfin abin da ma'anar magana take nufi. Da ya ji haka sai ya sa aka ya ɗaura Hutai'a saboda ya zage shi, zagi kuma na cin mutunci. Kamar yaro ne ka ce masa kai yaro je ka ɗauko min abu kaza, Sai ya tafiya sa yawo bai ɗauko maka ba, sai ka gani ka ce na gode kaji, to shi ma ya san dai ba godiya ce ta yabo ba. To in an ce ash-shay'ul Mahmud ko al-muhammad, shine abin da ya cancanci yabo, ya cancanci a yi masa kirari, ya cancanci a wasa shi, a koɗa shi, kuma ya burge zuciya, ya cancanci a gode masa. Wannan shine al-mahmud. Don haka shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tsago wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ta daga wannan madda. Al-imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa rahama, a cikin Jala'ul Afham yayi sukuwa, yayi zamiya wajen bayanin ma'anar sunan Muhammadu da Mahmudu da Ahmadu, wanda ya tike akan cewa ba a taɓa samun suna a duniya wanda ya amsa kamannin mai sunan ba da ya kai sunan Allah da sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sunayen Alkur'ani. To ya ta sarrafa sunan da bayanin muktaza tabbata suna akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Hassan ne ko yake cewa wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Yace saboda ƙaunar da manzan da Ubangiji yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tsago masa suna daga maddar sunan Allah ɗin. Fazul arshi mahmudun, Ubangiji daga cikin sifofinsa akwai Mahmud, shayabo, shabege, shagodiya, shakirari, shawashi, shakuɗa. Ko ba haka ba ne? Domin Allah kaɗai ne za ka yi masa kirarin da ba wanda ya isa a yi masa wannan kirarin. Ka saba masa ya ƙara kyautata maka. Ya yi halitta da ruwa, ya raya ɗan adam da ruwa, wasu kuma ya halakar da su da ruwa. Ya halicci cuta, ya halicci magani. Akwai maganin da kuma shi ke kashe mai lafiya, akwai cutar da kuma ita take ba wa mara lafiya lafiya. Wa yake haka in ba Allah ba? Ya azabtar da kai kuma dole ka gode masa, ya maka ni'ima ka gode masa, ya ƙara maka. Wato za ta gaya maka irin sifofin Allah, za ka tabbatar da Allah shi kaɗai ne ya cancanci wannan suna. To don haka a cikin wannan Mahamudin sai ya tsago wa manzo Allah sama suna Muhammad, shine wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. To Allah cikin ikonsa kuma sai ya sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsayin da kowa sai ya yabi wannan matsayin, kowa sai ya yi sha'awar ina ma dai a ce shine a wannan matsayin. Da haka al-Imam al-Wahidi Annai Saburi ya hakaito ijma'in malaman tafsiri akan cewa maqamal Mahmud da Allah zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wani matsayi ne ranar alkiyama da ba mai samunsa. Yadda abin zai kasance kwa shine za a zo ranar da aka busa ƙaho, kowa zai bujiro a filin tashin alkiyama, ba wanda za a bari, ko mutum ɗaya ba za a bari ba, duka za a bujiro, ba wanda zai ɓuya a wajen. Ga mutane, ga aljanu, ga sama ta kece, taurari sun tarwatse, ga tashin hankali, ga shi ana jiran Ubangiji ya zo ya yi hukunci. Saboda Ubangiji zuwa zai yi filin, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Fajar. Mai Allah ya ce? Waja'a rabbuka.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Waji'a.
وجيء يومئذ بجهنم.
Yawma idhin.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
To Allah ya ce waja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo. Wannan shine aqida Ahlus sunna wal jama'a. Ubangiji yana zuwa irin zuwan da ya dace da shi. Ya yake yi ba mu sani ba, domin kana sanin abu ne ta hanya uku, ba hanya ta huɗu da ake sanin abu. Ko dai ka taɓa ganinsa, ka gan shi gashi nan, sai ka ce eh, kamar yadda na gan shi gashi haka yake. Ko ka ga irinsa a kwatanta maka a ce yadda ka ga wannan haka wancan yake. To ana iya ganin Ubangiji?
Ana iya ganin irinsa? Yana da kini ne da iri da wanda yake kama da shi? Babu. To hanya ta uku shine a gaya maka, a baka labari. To kuma ba wanda zai baka labarin sai Allah ko manzansa. To iya inda Allah da manzansa suka tsaye da mu, a nan muke tsayawa. Yaya zuwan ubangijin yake, ba mu sani ba. Asha'ira sai suka ce, saboda su suna tawilin irin wannan sifofin na aiki, sai suka ce ai waja a amru rabbika ne, lamarin Ubangijinka sai ya zo. To mu kuma muka ce ka ƙyale maganar lamari, in Ubangiji ya zo ai lamarinsa ya zo. Me zai hana shi zuwa? Suka ce to ai in ya zo ya zama kamar mutum kenan, ai zuwa ba zai yiwu ba sai an yi kaza. Muka ce a mutum ba, ai zuwan mutum kuka sani, amma ba ku san irin zuwan Allah ba. Da yana so mu fahimci wani abu da sai ya gaya mana wani abu daban, amma tun da ya ce waja a rabbuka, Ubangijinka zai zo zuwa, sai mu ce zai zo zuwan da ya dace da shi. Mu muna fawwala kaifiya ne ba ma'ana ba. Su kuma Asha'ira suna yin tawili ne, a mufawwida kuma suna fawwala ma'anan ne da kaifiyar gaba ɗaya. To waja a rabbuka, Ubangiji zai zo, zai zo da mala'iku sahu sahu. To yaushe ubangijin zai zo? Mutane suna tsaye a cikin zulumi da tashin hankali. A lokacin zuciya ta baro ƙirji, ta baro gaban mutum, ta taho bakin maƙogaransa, saboda an kusa a tafi makoma ta ƙarshe. Allah ce wa anzirhum yawma lazifati.
وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين.
Ladal hanajiri kazimin. A lokacin zukata sun zo daidai makogaro, hankali ya tashi. To a lokacin ne cikin hadisi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, mutane za su ce to akwai buƙatar Ubangiji ya fuskance mu. Shi kuma Ubangiji ya yi fushi da ya yi fushi, fushin da ba a taɓa yin fushi irinsa ba, saboda ya ce a bauta masa, an bauta wa waninsa. Ya ce a yi adalci, an yi zalunci. Ya ce a yi nagarta, an yi lalaci. Ya ce a ciyar, an yi rowa. Ya ce a yi ibada, an yi fajirci. To a lokacin fushin Ubangiji zai bayyana. To sai a nemo waye a ranar zai iya fuskantar Ubangiji ya ba shi haƙuri. To shine za a nemo Adamu alaihi salam. Duk inda Adamu yake sai an nemo shi. Sai ce kai ne Allah ya halicce ka da hannunsa, ya busa maka rai, ya sa mala'iku suka yi maka sujada. Ya Adamu, ka roƙa mana Ubangiji a yanayin da muke ciki, a yi mana sakamako a sallame mu. Sai Adamu ya ce a'a, Ubangiji ya yi fushin da bai taɓa yin fushi irinsa ba. Kuma fushin nan abin da magana annabi Adam take nufi, saboda laifin bayi, ka samu ka cece mu a halin da muke ciki. Sai Nuhu ya ce a'a, ni ma na taɓa yin addu'a Allah ya halakar da duniyar gaba ɗaya. Ni ban iya halitta ba, amma na sa an halakar da halittu, saboda ni ba zan iya ba. Sai a tafi aje a nemi Ibrahimu, a ce kai ne badaɗayin Allah wanda Allah ya zaɓe shi, shi ma a yi masa kirari, a wasa shi, a gaya masa abin da ake nema. Sai ce Ubangiji ya yi fushin da bai taɓa yin fushi irinsa ba, ku tafi ku nemi Musa. Sai a tafi aje a nemi Musa. An kuka kula, annabi Adam shine gaba ɗaya baban talikai, amma ragowar annabawan duk su ne ulul azmi minar rusul. Saboda Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kawo su a jere a cikin Shura. Wa idh akhadna minan nabiyina wa minka
ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
wa akhadna minhum Wayannan su ne ulul azmi minar rusul, wanda Allah ya ce da manzo Allah sama fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
Kaga Allah nan ya yabawa irin haƙurinsu da juriyarsu. To su ne fa manya a cikin annabawa, suka fi kowa girma. Sai a tafi wajen Annabi Musa. Sai Annabi Musa shi ma a ziga shi, a wasa shi, a faɗa masa wannan abin, sai ya ce shi ma ba zai iya ba. Ubangiji, inna rabbi ghadiba ghadban lam yaghdab mislahu, ba zan iya ba. Sai ce ku tafi wajen Isa. Sai a tafi a wajen Annabi Isa, a ce kai ne ruhin Ubangiji, kai ne kalmar Ubangiji, kai ne Ubangiji ya halitta ba tare da uba ba, kaza da kaza da kaza. A gaggaya masa, a ce ka roƙa mana, a kaga halin da muke ciki, ka roƙa mana Allah.
Annabi Isa ya ce, ina ni da aka dinga bauta min, ni da uwata, ni da gyatumata. Sai ba da shawara ce sai dai ku nemi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ana zuwa da an gan shi, kafin ma a ce komai zai ce me kuke buƙata? Sai ce so muke yi a cece mu a wurin Ubangiji a sallame mu. Sai ce ana laha, ana laha.
نعم.
Ai wannan matsayin nawa ne, saboda tun a duniya Allah ya gaya masa. Sai ya tashi ya fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala, ya sadda kansa ƙasa, ya yi sujada, ya dinga yi wa Allah kirari. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce da wa'yansu kalmomi za a kimsa min su a wannan lokacin. Ubangiji zai ce ta da kanka, nemi abin da kake so na ceto za a baka, kuma tambayi duk abin da kake so za a yi maka.
الله أكبر.
Sal tu'ta, roƙi abin da kake so za a baka. Washfa'tu shaffa, nemi ceton za a baka ceta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce ya Ubangiji, al'ummata, na zo ne a bani dama a ceci al'ummata. Sai ya ce to je ka, an baka. To a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ceci al'ummarsa, a ciki zai ceci mutum 70,000 wayanda za su shiga aljanna ba tare da sai an musu wata ƙididdiga ba tare da wata hukuma ba. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗan wannan a wancan hadisin na kissar Annabi Musa, wanda daga cikin sahabbai ana kiransa Ukasha ibn Mihsan, tashi ya ce ya Rasulullah, ina so a roƙa min alfarma in zama cikin su. Manzo Allah ce kana cikin su. Sai wani ce ya Rasulullah, gani ni ma. Sai manzo Allah ce sabaqaka biha Ukasha. To hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da Allah ya ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ya ce maqaman mahmuda din shine al-maqamul ladhi ashfa'u li ummati fihi, shine matsayin da zan ceci al'ummata a cikinsa. Haka ya zo a cikin Sunanin Nasa'i da al-Mustadrak na Imam al-Hakim Abi Abdullahi Naisaburi daga Huzaifa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa yajma'u Allahu annasa fi sa'idin wahidin, Allah zai tara mutane gaba ɗaya a wani bigire guda ɗaya. Yusmi'uhum da'i, Allah subhanahu wata'ala zai sanya su su ji kiran mai kira. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai sanya su su iya hango abin da da ba sa iya hangowa. Hufatan, Allah zai tashe su huntaye ba mai takalmi a ƙafarsa, shine hufatan, jam'u hafi. Uratan, za su tashi tsirara babu tufafi jikinsu, kama khuliqu qiyaman, duka mutane za su tashi a tsaye. La takallamu nafsun, ba wanda ya isa ya buɗe baki yayi magana illa bi izini, sai Allah ya ba da izini a lokacin. Fayunadi, sai Ubangiji ya yi kira a lokacin ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzo Allah ya ce labbaika wa sa'adaik, ya Ubangiji na karɓa kiranka, na sake karɓa kiranka, na nemi farin ciki da taimako da sa'ada daga gare ka, na ƙara nema ya Ubangiji. Wal khairu fi yadayka, dukkan alheri a hannunka yake. Wa sharru laysa ilaik, kuma sharri ba daga gare ka yake ba. Wal mahdiyyu man hadait, wanda duk ka gan shi shiryayye to kai ne ka shirye shi. Wa abduka baina yadayk, bawanka ko yana gabanka sai yadda kai da shi. Wa bika wa ilaik, kuma bika yana tare da kai, wa ilaika kuma zuwa gare ka da yake koma. La malja wa la manja minka illa ilaik, babu wata makarkata ko mafaka da mutum zai iya bi ya laɓe ko ya tsira. Shine almalja'u, shine inda idan masifa ta yi masifa za ka iya zuwa ka laɓe ba za a ganka ba, in ka je wajen ka tsira. Manja kuma shi ma matsera, illa ilaika minka, in dai ka taso mutum a gaba azaba ta biyo shi azabarka, to ba zai samu inda zai tsira daga azabarka ba illa ilaika. In yana so ya tsira sai dai ya taho wajen naka. Tabarakta wa ta'alait, Ubangiji sunayenka da tasirin Ma'anarsu, alkhairinsu ya yawaita. Wata alaita, ya Ubangiji, ka yi shal, kai wa komai shal ta fuskar zatinka, ka ɗaukaka gaburan halittunka, sannan ta fuskar ɗaukakarka da darajarka. Subhanaka rabbal bait, tsarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji wanda yake shine mai ɗakin Ka'aba. To sai Huzaifa ya ce fa hadha huwa al-maqamul Mahmud alladhi zakarahu Allahu azza wa jalla. To wannan shine maqamul Mahmud din da Allah ya ambata, ma'ana Allah zai fito da daraja da fifikon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a gaban talikai gaba ɗaya. Imam al-Bukhari ya rawaito daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk aka yi kiran sallah sai ya bi mai kiran sallah, da mai kiran sallah ya gama sai ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati, Allahumma ya Ubangiji, rabba wanda yake mamallakin hadhihi da'wa, wannan kiran sallah da aka yi, attammati, wanda ya cika ma'anar kalmomi na tauhidi, wanda idan mutum ya yi riko da abin da kiran sallah ya kunsa ya yi aiki da shi, to ya gama samun aljanna, ba abin da aka rage a waje na sa'adar duniya da lahira. Wassalati, ya ubangijin wannan sallah wanda shi ake yi wa ita kuma shi ya ce a yi ta, alƙa'imatu, wacce ake shirin tsayarwa, ati Muhammadan nil wasilata, ati Muhammadan, ka bawa bawanka masoyinka mai suna Muhammad, me za ka bashi? Alwasilata. Ma ma'ana alwasila? To akwai ma'anar wasila istilahan, shine wannan matsayin da Allah zai ba manzo Allah sallallahu alaihi, amma fil lugha an ce alwasila shine alhaja. Innar rijala lahum ilayki wasilatun an ya'khudhuki takhattabi wa takahhali, kamar yadda ke cikin masail na Nafi ibn al-Azraq ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Kuma haka ta zo a can a cikin suratul Isra, ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab, al-aya. Wal fadilata, Allah ka bashi fifiko. Wannan alwasila din shine abin da zai zo ya roƙa. Wal fadila, da fifiko akan annabawa gaba ɗaya, wanda duk wata al'umma jagoranta zo kan faɗin Allah, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tasawwa bihim al-ard, law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah hadisa qira'atan. Yace kawai sai manzo Allah subhanahu yana cewa hasbuk hasbuk, tsaya anan ya isa haka. Yace fa idza aynahu tadrifan, saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kankan da kansa, ya ji daɗin wannan matsayin da Allah ya bashi, sai gashi yana zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallam. To idan ka faɗi haka, ka ce ati Muhammadanil wasilata wal fadilata wa wab'athhu maqaman mahmudan, Allah ka tashe shi a wannan muƙamin, wannan matsayin, mahmudan, wanda kowa yake yabo, yake jinjinawa, yake wa kirari, yake sha'awar ina ma dai a ce shine a wurin. To shine al-maqam al-mahmud din allazi wa'adtahu, wanda kai masa alƙawari a cikin suratul Isra, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mutumin kirki in yi alƙawari baya sabawa. Wa inni idza ma aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Yace ni fa saboda isa, idan na wa mutum kashedi nace in ka kuskura kaza ya faru sai ne maka kaza, aw wa'adtuhu, ko nace masa insha Allah in dai kai kaza zan maka kaza, to la mukhlifu i'adi, wannan kashedin ba lalle ne in masa azabar da nace zan ma ba, zan iya yafe masa, amma wa munjizu mau'idi, amma in nayi alƙawari sai na cika. To ina ga Ubangiji subhanahu wataala kuma. Shi yasa wanda bai san Allah ba shi yake wahala, wanda duk ya san Allah wallahi a cikin nutsuwa yake da kwanciyar hankali. Shi yasa a cikin hadisin Abdullahi dan Umar inda At-Tirmidhi wa Ibn Abbas inda Ahmad, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya alladhi wa'adtahu. Maza Allah ya ce to wanda duk ya faɗi haka, hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah, To ceto na ya tabbata a gare shi ranar alkiyama. Imam Tirmizi, Imam Ahmad ya rawato da Imam Tirmizi da Ibn Majah daga Ubay ibn Ka'ab Abul Munzir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Sayyidul Qurra, yake cewa idza kana yawmul qiyamati kuntu amama al-anbiya'i wa Imam al-anbiya'i wa khatibahum. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ranar alkiyama ni ne zan zama jagoran annabawa gaba ɗaya, kuma ni ne zan zama limamin su, wa sahiba shafa'atihim, kuma ni zan zama mai cetonsu, ghaira fakhrin. Wannan ba na faɗa ne don cika baki ba, don gaskiya ce ya kamata a faɗe ta a santa. Sallallahu alaihi wasallama. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ya kusata Ubangiji subhanahu wata'ala ya tashe ka akan wannan matsayi wanda yake matsayi ne abun godewa, matsayi ne da ba kowa ne yake samun sa ba. Akwai abubuwa da yawa bayan al-maqamul Mahmud wanda Allah subhanahu wataala zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai liwa'ul hamd. Bayan liwa'ul hamd kuma akwai wato alkausara da Allah subhanahu wataala zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To wasu malaman sun ce wannan al-maqamul Mahmud din shine alkausara, wasu kuma suka ce a al-maqamul Mahmud din shine liwa'ul hamd. To amma magana mafi inganci, in ka tattara maganganun malamai zaka ga wato maganganun da suka karkata akan cewa maqamal Mahmud yana nufin ash-shafa'atul uzma da za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yafi yawa. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad da Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, shigen hadisin Ubay ibn Ka'ab abaran daga Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu waladi adama wa yawmal qiyamati wala fakhr, ni ne shugaban yan adam gabaki ɗaya ranar alkiyama. Wannan ba na faɗa ba ne wala fakhar, ba na faɗa ne don in yi fariya ko alfahari ba. To don haka sai malamai suke cewa to kasancewarsa sayyidu waladi adam, to a ranar alkiyama Allah subhanahu wataala zai nuna wannan a zahiri. Wasu ka fassara wannan ma da al-maqam al-mahmud. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Imamun Naqash, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ita wannan shi wannan ceton da za a bashi na farko ɗaya daga cikin ceto guda uku ne da yake da shi. Na ɗaya akwai ash-shafa'atul amma, wacce zai ceci kowa da kowa akan Ubangiji ya saurari mutane a rarrabe tsakaninsu, kowa ya tafi gidansa. To wannan hatta kafirai, hatta waɗanda ba wannan al'umma ba za su shiga ƙarƙashin albarkacin wannan ceton na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sannan kuma akwai ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi wa waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wannan shine za a ceci mutum 70,000, kuma su ma za a ba su dama su yi ceto. Sai kuma ceto na uku shine bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai sun shiga aljanna, manzon Allah zai sake fuskantar Ubangiji ce ya Ubangiji, har yanzu ban samu sararawa ba, saboda a cikin wuta akwai waɗanda suka taɓa yin imani da kai suka bi ni. Su ne ahlul kaba'ir kenan. Wani musulmi ne amma zina ta kai shi wuta, wani musulmi ne amma giba ta kai shi wuta, wani musulmi ne amma cin dukiyar marayu ko wani daga cikin haƙoƙi na mutane ya kai shi wuta, to ko caca ko wani abu ko zuwa wajen boka ko guduwa a lokacin yaƙi ko wani abu daga cikin alkaba'ir. To a lokacin sai Ubangiji subhanahu wataala ke cewa to sai ya ba da umarni a fito da duk wani wanda ya zama a cikin zuciyarsa akwai koda kwatankwacin ƙwayar komayya na la'ila na imani a ciki. Inda ya taɓa cewa la ilaha illallah, to a nan ne za a zazzago ta gaba ɗaya a yi korar ƙarshe. To wannan su ne utaqa'ur Rahman. Sai a kamar da ke cikin hadisin Ahmad a Anas inda Nasa'i a inda Al-Bukhari, sai a watsa su a cikin wani teku da ake kiransa ma'ul haya. Fayan butu din naman su da ya ƙone sai ya sake tsurowa ya fito, kama tambutul hibbatu ko alhabbatu min janibi sai, kamar yadda wato ƙwaya ko kuma shuka ko bishiya take fitowa a jikin wato gefen tunkuɗa ko kuma cikowa ta ruwa. To a lokacin nan sai su shiga aljanna, sai a dinga ce musu ga utaqa'un nar, ga wanda aka fito da su daga wuta. Sai su kai ƙara wajen Ubangiji, sai Ubangiji ya sa musu suna utaqa'ul jabbar, ay utaqa'ur Rahman, wanda Allah subhanahu wata'ala zai cece su.
Saboda haka wannan ita ce shafa'ar da Allah zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Qadi Iyad, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wa urifa bin naql al-mustafid, sahibu shifa kenan, Abul Fadl al-Yahsabi, wanda ya rasu 455, yake cewa an riga an sani da dalilai waɗanda suka watsu, suka fantsama a cikin littattafai, su'alu salafi salih li shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam wa raghabatihim fiha. Magabata nagari ba sa sakaci, suna roƙon Allah ya sa annabi ya cece su sallallahu alaihi wasallama. Da haka kakkai girman kai, tunda akwai wannan a shafa'ar, ka mai da hankali akan ta, ta shiga cikin bakinka, ka dinga roƙon Allah ya sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya cece ka. Allah ya sa annabi ya cece mu. Allah ya sa annabi ya cece mu. To an samu magabata suna yin haka. Wa ala hadha, sai yake cewa bisa wannan ne la yultafatu li qawli man qala innahu yukrahu an tas'ala Allah an yarzuqaka ka shafa'atan nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu da suke faɗa wata magana cewa wai bai kamata ka dinga roƙon Allah ya azurta ka da ceton annabi sallallahu alaihi wasallam ba, li'annaha la takunu illa lil mudhnibin, saboda wasu suna ganin cewa ceto ba zai kasance ba sai ga masu zunubi. Fa innaha qad takunu kama qaddamna li takhfifil hisabi wa ziyadati darajat, domin ceton annabi sallallahu alaihi wasallam hawa hawa ne. Akwai ceton da yake tabbata ta hanyar a sauƙaƙa maka hisabi ko kuma a ɗaukaka darajar kama kana cikin 'yan aljanna, amma Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka darajar ka. Allah subhanahu wataala ya samu a cikin ceton annabi sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.